Abin da zaki ki tsarkake niyyarki, kar a zo ranar gobe kiyama inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo wani mutum ƙato ƙulƙul, gashi ƙatoto gashi ƙulƙul, a sa shi a sikeli babu ko wani nauyi. Domin sikelin ranar gobe kiyama ba ayyuka kawai zai yi weighing ba, hatta da jikinmu nan zai yi weighing, domin akwai jikin da aka ciyar da shi da haram, akwai jikin jikukunan da aka ciyar da su da haram, shi ma wannan zai weighing. Saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yanda za mu aure miji na gari, ya karantar da mu yanda za mu goya cikin mu haifi 'ya'ya na gari da za su zama ingantattun 'ya'ya a society. Mun sani cewa majority tarbiyya yana hannun uwa ne. Idan har ba mu gyara ba, to tabbas akwai matsalan wanda za mu zo mu yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali. Niyya na farko, da fatan Malama Aishatu ta yi aurenta saboda Allah. Allah ya taimake ki, ki san cewa aure ibada ne, kin yi shi ne ba don komai ba, kin yi shi ne don neman aljanna. Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriya kamar yadda na faɗa kuma na sake gaya miki. Abu na biyu, ki riƙa aikata abin da kika yi niyya auren ki, domin kowace mata tana da schedule ɗinta. Kowace mata tana da schedule ɗinta na aure. Cikin schedule ɗin da muke faɗa, menene manufan aurenki? Menene manufan aurenki? Wata manufan aurenta a gaba ne yake lalata mata auren. Wata a gaba ne manufan auren yake lalacewa. Ta yaya auren yake lalacewa a gaba? Manufan shine ta ga ana yi, ko ta ga a gidansa ana yi, an sa ta dole ta yi, ko wani abu haka. Amma idan manufan aurenki Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam,